Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa kashi na 61. Mami na kaiwa nan ta nufi ƙofa, sauran matan suka bi bayan ta suna yatsune yatsune. Rabon ne da shiga irin wannan shock ɗin tunda motar 'yan sanda suka zo tafiya da Malam Ali, farkon kes ɗinsa da baban Abdul. Umma ta zauna akan kujera ta dafe kanta ta dinga kuka. Mama shi da take makale bakin ƙofar ɗakin ta sai zazzare ido take yi ta ki karasowa cikin falon. Sai sannan ne ta samu bakin salati ta rushe da matsanancin kuka kamar wacce aka aiko ma da mutuwa. Duk wannan abin da aka yi, Malam Ali da ke zaune a balkoni yana ji, har su mami suka fito ba su ce masa komai ba, suka nufi gate. Sai bayan magariba Anti Farida ta sami AJ a waya. Ya yi matuƙan mamaki ya kasa magana bayan ta sanar masa abin da ya faru. Dan sai da ya miƙe tsaye daga zaunen da yake. Gaba ɗaya ya ma rasa me zai ce. Bayan wasu 'yan sakanni ya rake ya ce, "Zan kira ki, anti." Yana katsewa ya fita zuwa ɓangaren mai martaba. Sarki ya fi minti 5 bai ce komai ba bayan AJ ya sanar masa abin da Anti Farida ta gaya masa. Kana ganin sa ƙasa ransa ya ɓaci sosai. Bayan kusan mintuna 5 numfasa cikin nutsuwa ya ce, "Da waya ka saka min namban mahaifin yarinyar." A hankali AJ ya ce, "Ba da nambar saran kai daɗe." Mai martaba ya ce, "Samun nambar Farida." Miƙewa AJ ya ɗau wayar mai martaba ya saka masa namba Anti Farida. Sannan ya miƙa masa. Mai martaba ya amshi waya ya ce, "Wannan karan zan yi maganin Asiya. Na gaji da abubuwan da take min ina kaura kai saboda marigayin ɗan uwana. Amma zan nuna mata na fita iko da Ahmad. Kuma juma'an nan mai zuwa insha Allah za a ɗaura auren nan." Murya can ƙasa AJ ya fara ba sa haƙuri dan har ya mance rabon da ya ga ɓacin ran abbansa haka. Mai martaba ya miƙe yana riƙe da wayarsa ya shiga ɗakinsa. Ashe duk wannan abin an tana tsaye a bakin ƙofa. Tun daga AJ ya taho falon abban nasa, ta biyo sa ta tsaya a bakin ƙofar duk tana sauraron su. Miƙewa AJ zai fita, ya ga ta tsaye a bakin ƙofar tana masa wani matsiyacin kallo. Sauke idan sai ya canza wata hanyar, don ƙofa biyu ne a falon. Anti Farida na zaune a tsakar gida da Umma da Malam Ali. Umma dai ta yi tagumi ko bakin magana ba ta da shi, idanuwanta duk sun kumbura saboda kuka. Anti Farida sai jira take Malam Ali ya ce masa ga yanda suka yi da mai martaba a waya, amma ya ki cewa komai. Ni na ta fito daga cikin gida tana riƙe da wayar Anti Farida, don har ita sai da mai martaba ya yi magana da ita. Nina ta ce, "In ba adalin sarki ba waye zai yaka? Sai kun ga yadda ya ajiye iza da girman kai irin na sarakuna, yana ta bani haƙuri. Har sai da kunya ta kama ni wallahi. Yana bani haƙuri ina ba sa haƙuri. To inda ni ba shegiya bace ai dole in haƙura. Amma zance na gaskiya na tsorata da lamarin uwa Ahmad. Ta ban tsoro sosai. Ban ga alama akwai abin arziki a tattare da ita ba. Na ji kuma ina tsoron auren nan. A ce Kalisa ta yi auren farko bata ji daɗi ba, na biyu ma ya zo mata a haka? Kun ga ai ba za mu bari a bi ba. Yarinya da ƙarancin shekarunta ta wala gigi gidan aure har sai wani cutar yaji ya same ta. Don haka ni dai na sha jinin jikina gaskiya a auren nan. Gwara kawai da a haƙura don babu alama alkhairi a cikinsa. Tunda haƙuwarsa ta nuna ba ta santa, ba za ta taɓa santa ba har abada kuwa. Sannan fa duk ayo muke jin ashe ba ita ma zai aura ba. Har da 'yar uwarsa budurwa ita ma jinin sarauta, kuma duk rana ɗaya za a ɗaura auren. Ina Kalisa ina kishi da jinin sarauta in dai ba a hallaka ake son jefa yarinyar ba. Ga uwar miji tun ba ya aure ba ta nuna ba ta santa. Gaskiya jikina ya mutu. Akan abin duniya ba za mu sake salwantar da rayuwar 'yanmu ba. Cikin sanyin murya Umma ta ce, "Dama ni auren ya fice min a rai gaba ɗaya ne. Hakura za ta yi, Allah ya fito mata da wani mijin kawai. Dan babu alkhairi a wannan aure. Da ma aikowa ta yi aka zo da sauƙi akan ta tako da kanta ta zo gidan nan ta yi abin da ta yi. Gwara a haƙura kawai." Ni na ta katse ta da sauri ta ce, "Ai ba za mu bari wannan ya fito daga ɓangaren mu ba za ra'u. Duba da yadda duk sarki ya bi mu yana mana magana ta waya. In ba ma shi din ba, wani sarki ne zai haka? Ai iyaka sai dai ya sani kusa da shi su kira mu su ba mu haƙuri a gantale. Amma ba dai ya waya da mu mu ji muryarsa ba. Ki duba lokacin da ya ɗauka yana waya da Farida. Sannan ya yi magana da Malam Alama. Ni ma ya yi magana da ni, duk yana ƙoƙarin sanyaya mana zuciya akan tijarar da iskan mata ta zo har gida ta mana. Kin ga ko dan wannan ba za mu yadda a ce daga wajen mu aka ce mun fasa ba da yarinya ba. Na san kuma wannan mata yar bariki ba haƙura za ta yi ba. Gwara a ce ita ta ruguza zancen auren da kanta da dai a ce mu muka ruguza." Sam Ahmad bai da can uwa ta Garba. Yaro mai hankali da nutsuwa ga kirki, amma uwa 'yar duniya. Mu ba za mu ce komai ba albarkacin mai martaba. Sai dai in su suka ce sun janye batun auren shikenan ya zo mu kowa gidan sauƙi. Anti Farida ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne ne." Ne ta ce, "A to. Kai mai shawara Kamalan Ali, ana magana kai sai kai shiru kamar wani bare a cikin mu." Siyasa na Malam Ali ya ɗaga kai karo na farko ya ce, "Shawara ta shine zuwa gobe ko jibi mu tattara mu koma Mariri. Tunda an kusa gama gyaran da ake yi a gidan baba. Idan mun koma to kuma me zai biyo baya mai sauƙi ne." A mugun basace ne na tace, "To ka tattara ka koma mana Malam Ali. Wani ya riƙe ka ne? Mu dai muna nan babu inda za mu je, tunda ban buɗe bakin mu roƙi yaran nan ya siya mana gida ba. Kuma takardun gida na hannun mu balle a ce za a ƙwace gida.
Ko kuma mu sayar da gidan mu tashi mu koma wani wajen mu siya ba? Ba shikenan ba? Amma wallahi babu shegen da ya isa ya raba mu da gidan nan. Ko shi Ahmad din ba zai fara tunkara mu da zancen gida ba, tunda saboda Allah ya yi. Kuma jinin marigayi Sarki Ahmad na gudana a jikinsa. Mahaifinsa kuwa kowa ya shaida mutumin arziki ne. Nina na kaiwa nan ta miƙe rai a ɓace tana kallon Anta Farida ta ce, "Ta so mu shiga cikin mai shawara, Farida. Ali da matarsa in ka ce zaka zauna a cikinsa kai magana arziki, ranka ne kawai zai yi ta ɓaci a banza. Ban taɓa ganin sun buɗaɗɗu matsorata ba irinsu." Washe gari har gida mai martaba ya tura aka je aka ba Malam Ali haƙuri akan abin da mami ta je ta yi. Shi dai Malam Ali Allah ya sani. Gaba ɗaya hankalinsa bai kwanta ya isa ta yi aure a gidan sarautar nan ba. Sam hankalinsa bai kwanta da auren ba. Amma nauyin mai martaba ya saka ya kasa nuna hakan. Gashi wayanda suka zo ba su haƙurin har suna ce masa ranar Juma'an nan za a ɗaura auren. Shi kansa mai martaba ya sanar masa hakan a maganar da suka yi jiya. Gaba ɗaya ya rasa ta inda zai bullo lamarin. Gashi ya sani na ba za ta taɓa tsayawa ta fahimce sa ba, balle sai abin da ya kamata don ceto rayuwar Khalisat. Baya fatan abin da ya sami yasa a baya ya sake samun ta yanzu. Bayan wakilan mai martaba sun bar gidan wajen ƙarfe 8:30 na dare, ya ɗauko ya sai ya zauna a tsakar gida, ya yi dialing lambar Khalisat. Tana fara ringing Khalisat da ke shafe-shafe bayan ta yi wanka, ta ɗaga kiran. Bayan ta gaishe sa, ya amsa ya ce, "Yaushe zaki dawo Jidda?" A hankali Khalisat ta ce, "Nina ta ce kasu bari in dawo yanzu, amma ni ina sa ranar Friday in dawo." Malam Ali ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Kina ji na, Jidda?" Ta ce, "Ina ji, baba." Ya ce, "Farida sun gaya miki abin da yake faruwa kuwa?" So sai Khalisat ta ci gabanta ya faɗi, ta ajiye kwalbar turaren hannunta, ta yi shiru ta kasa cewa komai. Har sai da babanta ya ce, "Hello?" Ta kifta ido cike da ƙarfin hali ta ce, "Ina ji. Baba, a gaya min komai ba, me ke faruwa, baba?" Cikin nutsuwa Malam Ali ya fara sanar mata duk abin da mahaifiyar jiya ta zo har gida ta yi. Babu abin da ya rage mata. Daga ƙarshe sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kin san me saka na yanke shawara in kira ki in gaya miki, Jidda? Saboda na san ne na za ta ce ka a sanar miki. Ni kuma abin da ya saka nake gaya miki, ina so ki yanke shawara. Duk abin da kika ga ya dace da rayuwarki, tunda ba wani ne zai miki zaman auren da shi ba, Jidda. Na san Ahmad mutumin kirki ne. Amma yake tunanin rayuwar da zaki shiga da mahaifiyarsa a matsayin sarakarki. Ina jin nauyin sarki. Ina matuƙar jin nauyin in ce ba zan ba da auren ki ba. Baya ga haka, har gida ya aiko aka bani haƙuri akan abin da ya faru bayan kiran da ya manta waya. Ba zan iya ja in ja da mai martaba ba, Jidda, amma ina jiya miki wannan auren. Hankali na bai nutsu da auren ba. Ba na son abin da ya faru da ke a baya ya sake maimaita kansa saboda muna jin nauyin ƙwatan miki yanci a karo na biyu, kamar wancan lokacin. Sarki ba mutumin da za a tsaya har a yi ja in ja da shi ba ne. Don girma da martabarsa ya wuce a yi masa haka. Ko da kuwa bai turo wakilansa ba, iya ta waya kawai muka yi magana. Balle bayan mun yi magana ta waya, still ya sake aikowa har gida a ba mu haƙuri." Tun da ya fara magana Kalisa take kallon ƙofar ɗakin Anti Marja babu ko kiftawa. Don mutuwa zaune ta yi kawai a inda take. Sosai maganganun babanta suka yi mugun girgiza ta, ta ji wani irin sanyi na shigar ta. Wannan shine dalilin da ya saka take ta kiran housemaid ɗinta baya picking call ɗinta tun jiya kenan? Har take tunanin ko wani laifin ta yi masa bata sani ba. Daga ƙarshe ta ji muryar babanta ya ce, "Hope kin fahimce ni, Jidda." Da kyar ta nemo muryarta da ko fitowa sosai ba ta yi. Ta ce, "To baba." Ya ce, "Ki yi abin da kika ga ya fi dacewa gare ki, kin ji ata. Ina yi miki fatan alkhairi. Ba wanda yake da ikon ƙara miki wani zaɓi a wannan karan na biyu, kin ji ata." Kai kawai ta gyaɗa masa cike da ƙarfin hali har ya katse wayar. Sai a sanan ta ji wasu hawaye masu zafi suna zuba a idanta. Wasu ɗinta ta buɗe ta shiga DM ɗin je. Cikin minti 1 ta gama rubuta masa abin da za ta rubuta. Hannunta na rawa ta yi sending. Sannan ta kashe data ta kwanta. Hawaye masu zafi wasu na bin wasu a kuncinta. Ji dai kamar komai na duniya sun tsaya mata cak, tsabar confusion. Ko minti 2 ba a yi ba sai ga kiransa ya shigo wayarta. Silencing kiran ta bata ɗaga ba. So uku yana kiranta bata yi picking ba. Daga ƙarshe ta yi switching ɗin wayar gaba ɗaya. Tana ta shishsheka kuka, tana jin zuciyarta na yi mata zafi. Ƙarfe 10:30 na dare, Anti Murja ta gama shimfiɗe yaranta da suka yi bacci. Duk tunanin ta Khalisat ta yi bacci tun ɗazu. Ta tafi ta ɗauro alwala, ta dawo ɗaki ta kashe fitila za ta kwanta. Sai ga wani almajiri yana sallama a bakin ƙofar ɗakinta. Ta ce, "Waye?" Ya ce, "Wai ana sallama da Halisa a waje." Anti Murja ta ce, "Khalisat kuma da daddaren nan? Wai in jiwa?" Almajirin ya ce, "A mota yake." Duk Khalisat na jin Anti Murja da almajirin, amma ko motsi ba ta yi ba. Anti Murja ta ɗau hijab ta saka, ta fita ƙofar gida don ganin wanda yake kiran Khalisat a wannan lokaci. Bayan minti 3 sai ga ta ta dawo ɗakin tana tashin Khalisat. "Khalisat, tashi, Ahmad na jiran ki a waje. Me yasa baki ce masa ya zo da wuri ba? Yanzu ai dare yayi." Khalisat ta ki juyowa ta ce, "Na riga na yi bacci, a ce na yi bacci." Anti Murja ta ce, "Haka zaki daure ki fita, amma kar ki daɗe."
Kar baban sai ya dawo ya tarar da ke a waje. Ki je ya ce sako ya kawo miki. Kalisa ta ki tashi. Anti Murja ta fi minti 5 tana fama da ita, amma far ta ki tashi. Har sai da kishi Anti Murja ta leƙo ɗakin ta sa baki dan tana jin su. Kalisa ta tashi zaune da kyar tana sunkuyar da kanta don ba ta son su ga idon ta yayi ja saboda kuka. Banda tana jin nauyin kishi Anti Murja da babu abin da zai saka ta tashi har ta fita ƙofar gida. Hijab ɗinta har ƙasa ta saka a saman kayan baccin jikinta. Anti Murja na miƙa mata torchlight ta ki amsa, ta fita daga ɗakin. Kanta a ƙasa ta isa ƙofar gida. Ta tsaya daga jikin motar. Tana jin sai ya buɗe motar ya sauka, sannan ya zagayo inda take tsaye yana kallon ta. Ita dai wani wajen daban take kallo. Sai kuma ya buɗe mata back seat. Cike da magiya ya ce, "Please ki shiga, Halisa." Ita dai ta ƙi ce masa komai kuma ta ƙi kallon sa. Lallaɓa ta ya shiga yana haɗa ta da Allah ta shiga motar. Ya fi minti 5 yana abu ɗaya, ita dai ta ƙi cewa komai. Hawaye yana sauka a idanta ganin ana ta wucewa ana kallon su, yasa kawai ta shiga motar ta kulle. Sannan ya zagaya ya shiga ta ɗaya side ɗin motar, ya ajiye wayarsa ya matsa kusa da ita yana kallon ta. Cike da damuwa ya ce, "Me yasa zaki turo min irin wannan text ɗin, Halisa? Da wanne kike son in ji, please? Me yasa zaki min irin wannan message ɗin?" Ta sauke idanta tana jin wasu hawaye na zubo mata. Kasa ci gaba da daurewa ta yi, kawai ta fashe da kuka sosai. Nan da nan ya ƙara rikice mata ya ce, "Stop this please, Halisa. Me yasa yake min haka?" Kuka kawai take yi ta ki ce masa komai. Ta ji ya jawo ta kusa da shi, muryarsa na rawa ya ce, "Halisa, ki min alƙawarin ko ban aure ki a ɗan wannan taƙin ba, ba za ki taɓa auren wani ɗa namiji ba. Ki min wannan alƙawarin please, Halisa. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan aure ki ko da ko wani irin ƙalubale ne za su zagaye auren namu. Ko ba yanzu ba, ni na san zan aure ki insha Allah, Halisa. Na san akwai sanda mami na da kanta za ta amince min in aure ki. Kuma ba za a ɗauki dogon lokaci ba. Yanzu ma ban cire rai ba. Ina fatan za mu yi aure cikin satin nan insha Allah. Dan Allah karki bari a raba mu, Halisa. Ban san me zai iya samu na ba idan na rasa ki." Kuka kawai Kalisa take yi, ta kasa cewa komai, tana jin wani zafi a ranta. Kamar zai mata kukan shi ma ya ce, "Ki ce wani abu please, Halisa. Ki ce wani abu dan Allah." Bata ankara ba kawai sai gani ta yaron gumo ta jikinsa cikin zafin nama. Nan da nan ta haɗiye kukan da take yi, ta fara tura sa tana so ta ƙwace kanta daga jikinsa. Amma ya ƙi sakinta. Bata ƙara cewa ba sai da ta ji na lalaban da ta cikin hijab ɗin jikinta. Lokaci ɗaya kuma yana ƙoƙarin ya kissing ɗinta. Jikinta ya ɗaurawa tana kawo da kanta tana tura sa ta ce, "Please housemate, ka bari, stop it please." So sai Kalisa ta tsorata ganin da gaske yake yi, jikinta na rawa ta ce, "Wallahi zan maka ihu." Ƙiri sai rage ya kissing ɗinta wayarsa ta fara vibrating. Slowly ya sake ta daga riƙon da ya mata, yana ƙoƙarin controlling ɗin numfashinsa. Ya juya yana kallon wayar, ya ga AJ ke kiransa. Ita kanta ta san ba ƙaramin ceton da mai kiran yayi a wannan lokacin ba. Dan da ba din kiran ba, da babu abin da zai hana je kissing ɗinta deeply. Ko ina na jikinta sai rawa yake yi, ta matsa ta koma ƙarshen seat ɗin motar, tana zare ido. Ta kai hannu ta buɗe ƙofar motar. Ina ganin haka ya sauri ya miƙa hannunsa ya riƙo ta kar ta fita, amma ta fice daga motar ko gawa ba ta yi ba. Ta haɗa har da gudu ta shige cikin gidansa Anti Murja, jikinta na rawa. Kife wayar je bayan kiran AJ ya sake shigowa. Ya fi minti 10 zaune bayan motar, har sai da ya ɗan samu nutsuwa sannan ya sauka, ya koma driver seat ya tada motar. Washe gari jiya na dawowa daga masallaci ya tarar da mami zaune a bedroom ɗinsa. Sau ɗaya ya kalle ta ya sauke idonsa, ya ƙarasa cikin ɗakin ya gaishe ta ba tare da ya kalle ta ba. Ta amsa ta ce, "Ka zauna, ina da magana da kai, Jawad." Zaunawa ya bai ce komai ba, mami ta ce, "Jawad, ban taɓa tunanin akwai ranar da zai zo in ce maka bana son abu ka kafe ka ce sai ka yi abin nan ba. Saboda ka ga mai martaba na goyon bayan ka. Wanda hakan da ya a banza, tunda ni dai na san ba san tsakani da Allah yake maka ba. Da yana son ka so na gaskiya ba zai ware nasa ɗan ya gwada ma duniya shine asalin jininsa ba, sannan magajinsa ba. Ban yi tunanin akwai ranar da za ta zo da za ka nuna min ni ban isa ba. Bayan da sadaukarwar da dai a kanka, domin in ganka cikin farin ciki da walwala. Na toshe ma duk wata kafar da zai saka kai maraicin mahaifinka. Na jajirce, na zamo maka uwa, na zamo maka uba. Saka yadda za ka yi min kenan bayan duk wannan, Ahmad?" Jiya ɗaga kai a karo na farko ya kalle ta, cike da ƙarfin hali ya ce, "Mami, ki haƙuri, amma ban gane me yake nufi ba. Ni na san baki nuna min ba kya son aure na da yarinyar nan ba. Kin nuna min kin amince, kin kuma yi fatan alkhairi, kin yi min addu'a. Har yanzu kuma akan hakan nake. Abin da na sani kawai shine mahaifiyata ta amince min da maganar auren da na kawo mata, hatta min fatan alkhairi. Ban kuma san reasons ɗinki na nuna wa mai martaba da sauran mutane baki amince ba. Bayan ni kin nuna min kin amince da hakan har mun gama magana. So ni har yanzu akan amincewa ki nake, mami. Maybe kina da dalilin ki nuna musu baki amince ba, shi yasa hakan bai dame ni ba. Dan na san komai da dalili kike yin sa. Amma da ni da ke mun san kin amince da batun auren. So yanzu kuma ban fahimci maganar da yake yi min ba.
In har kin zo ɓangare na ne don ki canza maganar da kike na farko akan amincewarki, gaskiya to ba zan ji daɗi ba, kuma zuciyata za ta karye, don ban san ki da magana biyu ba. Kuma bana jin zan iya ɗauka, don har na fara jin zuciyata tana yi min ciwo yanzu. Duk da na ki bari in yadda cewa abin da ya kawo ki kenan ki canza maganar da kika yi a farko. Saboda na yadda da ke mami, na yadda da duk maganar da ta fito daga gare ki. Baki taɓa yi min magana kin canza magana ba ko da bayan shekara nawa ne ba. Duk abin da kika nuna min kin amince, to har abada kin amince da abin nan. Kuma babu abin da zai canja ki daga kan haka. Shiru mami tai tana kallon sa, ganin yadda ya daure ta da jijiyoyin jikinta. Bayan wasu 'yan sakanni ta sauke wani koyayyen ajiyar zuciya. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ka san me nake so da kai, Jawad?" Ya ɗaga kai ya kalle ta. Daga har idanuwansa sun canza launi. Cikin kwantar da murya ta ce, "Ka yi haƙuri, Jawad. Ka san kaf duniyar nan babu wanda ya tsani ganin ɓacin ranka ko kuma ya ganka cikin damuwa sama da ni. Yanzu ma ba zan yadda in jefa ka cikin damuwa ba. Amma ina so in baka shawara. Kuma ni ma ba zan taɓa jin daɗi ba idan har baka ɗauki shawara ta ba. Na kuma yi maka alƙawarin shawarar nan ba mai cutar da kai bace ko ya tauye ka ko ya hana ka abin da kake so ta kowace hanya. Amma ba dole ka ɗau shawarar nan tawa." Jiya kallon ta kawai yake yi babu ko kyaftawa, yana jin zuciyarsa na bugawa. "Ka saurare ni please, ni ma bana jin daɗi." Mami ta kwanta da murya ta ce, "Tunda ka ce kai sai ka aure bazawara, na ji za ka aure ta Jawad, amma ga sharaɗi na. Duk da a farko na ce shawara, amma yanzu zan mai da shi sharaɗi a maimakon shawara. Yanda ta yi aurenta na farko, to haka kai ma za ka yi aurenka na fara kafin ka aure ta. Abin nufi shine, ko za ka aure ta sai bayan akalla wata 4 zuwa 5 da aurenka da Hadiya. Idan ya so sai ka je ka yi ta auren nata, ni ba zan hana ka ba tunda ka ce ka ji ka gani." Je dinga kallon mami babu ko kiftawa. Mami ta ce, "Ko baka fahimci abin da nake nufi ba ne?" Shiru ya bai ce komai ba, Hassana yana kallon ta. Mami ta gyara zama ta ce, "Ina kama baka fahimci zance na ba. Jawad, cewa ne idan har zaka auri bazawara, to sai bayan wata 4 zuwa 5 da aurenka na fari, wato aurenka da Hadiya. In wata 5 ya cika sai ka je can ka auro bazawararka. Amma fa ba zan taɓa santa ba, bari na gaya maka zancen gaskiya. Kuma dan bana santa ba shi yake nufin zan musguna mata ba a matsayin sarakata. Kawai dai a raina na san bana santa, kuma ba zan taɓa santa ba. Amma tunda kai kana santa sai ka je ka aure ta ka zauna daga kai sai ita. Tunda na san kai ma ba za ka yi tsammanin dangin ka su so ta ba, dan Hadiya ce tamu. Ba lalle ma sai na dinga haɗuwa da ita ba, ko kuma ta zo inda nake, duk na yafe wannan. Ko in ce duk mun yafe wannan a family." Jiya sauke idansa cikin sanyin murya ya ce, "Amma mami, wata 5 sun yi yawa. Dan Allah ki duba mami. Lokacin ya yi tsayi." Da mamaki mami ke kallon sa, can ta ce, "Ikon Allah, wato wata 5 sun yi maka yawa? Wannan wani irin tsinannen asiri yarinyar nan da iyayenta suka yi maka ne, Jawad? Shi wata 5 ɗin ne yi maka yawa? Saboda a gaje kake ka auri guzuma ko?" Jiya dan haɗe rai ya ce, "Ni babu asirin da aka min. Ni na ganta na ce ina so, ba ita ta ganta ta ce tana so na ba. Baya ga haka gaba ɗaya ba shekarunta 20, ke ma kuma na san zaki so ta idan na aure ta kika qualities ɗinta. Daga ita iyayenta ba mai matsala ko ƙananan magana. Ita da yadda kike ganin ba za a samu matsala ba, ina mai tabbatar miki da ita za a samu matsala. Kin fi kowa sanin wace ce mahaifiyarta da yanda take. Ki bar ganin tana yi miki biyayya tana bin ki sau da ƙafa. Ita kanta yarinya idan na fara lissafo miki matsalolinta, wallahi zaki sha mamaki. Yarinyar da take sangartacciya?" A fusace mami ta dakatar da shi tace, "Rufe min baki. Saboda buzaye sun ba ka ci kasha, shine haka kake da bakin kushe Hadiya da uwarta yau? Ita kanwar mahaifin ta kace kake kushewa akan wata yarinya yau? To ai da ka haɗa hannu ka kushe akan buzuwa, sai in san da gaske kake. Wallahi idan baka bi ni a sannan Ahmad, ko magana ta sake haɗa ka da yarinyar nan zan iya yi maka Allah ya isa. Akan me za a nemi araba da kai bayan kai kaɗai Allah ya bani? Me laifi na dan nace ba za ka auri bazawara daga wata kabilar ba? Yau da ina da wasu ƴaƴan da ba sai in ƙyale kan zuba maka ido ba, kai duk abin da kaga dama, tunda baka jin magana ta. Amma baka min biyayya ba, ai ƴan uwanka za su min. To amma kai kaɗai Allah ya bani, shi ya saka kake bani wahala yayin da ka so." Ji ya sauke kansa bai ce komai ba. Ji yake ina ma zai iya haƙura da Halisa, ko dan saboda mamansa. Amma zuciyarsa ba za ta iya ɗaukar rabuwa da ita ba. Shi kansa bai san wani irin so ne wannan yake yi mata ba. Bai taɓa zaton har zai so Halisa ba. Duba da yadda suka daɗe a apartment ɗaya tare, amma ko so ɗaya bai taɓa jin komai a ransa game da ita ba. Kallon kawai ‘yar uwarsa musulma yake mata a wannan lokacin. Bai san me ya saka so ya masa haka farar ɗaya ba. Ba zai iya cewa ga ran da ya faɗa tsundum cikin soyayyarta ba. Ya dai san ba tsohon apartment ɗinsu ba ne. Mami dai sai nazarinsa take yi tana ta kallonsa. Har cikin ranta da gaske ta tsana ganinsa cikin damuwa ko wani iri ne. Saboda shi ta ki aure ta rasuwar babansa. Dan tabbas ta san in ta yi aure dole za ta bar riƙonsa gaba ɗaya ya koma wajen ƙanin mahaifinsa ne. Kuma tana ganin irin rayuwar da Junaid yake yi a gidan a lokacin saboda rashin uwa. So tari ma ita ke jawo Junaid ɗin jiki. In kuma ta nuna masa abubuwa sai ta riƙe zuciyarta ta ƙyale sai ya ƙara ta can hannun matar ubansa.
Sannan tana tsoron ta ya aure da tafi gidan miji tare da Jawad, a dinga yi masa kallon agola, bayan da gatansa kaca-kaca. Duk wanda ya saka ta sadaukar da komai nata akan farin cikin tilan ɗanta. Yanda zai rayu gaban ta bai yi kewan mahaifinsa ba, balle uwarsa. Sannan ba a hantare sa ko an kyare sa ba. Mami ta sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya, ta ce, "Kamar yadda na ce maka Jawad, tunda ka nace sai ka auri yarinyar nan, ni ba zan hana ka ba, amma sai bayan aurenka da wata 5. Wannan shine sharaɗi na kawai." Girgiza mata kai jiya a hankali ya ce, "Lokacin da kika ɗiba yayi yawa mami, ki yi haƙuri ki rage." Da mamaki mami ke kallon sa, murya can ƙasa ya ce, "Ina laifin ki ce sati 2 zuwa 3?" Sabon mamaki mami ta ma rasa abin da za ta ce masa. Bayan wasu 'yan mintuna ta miƙe ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo har ta fita. Wajen ƙarfe 10 mami ta tafi ɓangaren anti, ta same ta zaune da ɗanta Walid. Suna ganin ta suka yi shiru kamar ba magana suke ƙasa-ƙasa ba. Anti ta ce, "Kin tashi lafiya Fulani?" Mami ta ƙarasa cikin falon ta ce, "Barkanmu da safiya." Gaishe da mami Walid yayi, sannan ya miƙe ya fice daga falon. Mami ta bisa da kallo sannan ta zauna tana kallon anti. Ta ce, "Ashe Walid na gari?" Anti ta ce, "Eh, jiya ya dawo." Mami ta ce, "Ikon Allah. Daga UK ɗin yake ko dama yana Najeriya tuntuni?" Tuna anti ta kawar da zancen ba tare ta ba mami amsa ba ta ce, "Yanzu ya yake ciki ne Fulani? Kin samu Jawad ɗin kuwa kin fito masa a mutum ɗinki? Jibi ne juma'an nan ba, kin san halin mai martaba. A san da ya ga mintibiri ba ma san abu a sannan yake ɗauka abin da muhimmanci." Mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ana idar da sallah ɗazu na tafi ɓangaren Jawad ɗin Fulani. Kin san tunda ne wannan magana a wajen mitin ban ƙara saka sa idanuna ba sai yau da naje ɓangaren sa na jira ya dawo daga masallaci. In taƙaice miki dai ɗore ni da jijiyoyin jikina kawai Jawad ya yi ɗazu da asuba. Wai shi bai san zancen da ni na cewa bana son auren ba, tunda shi ba haka na ce masa ba. Kuma shi yana nan akan abin da na faɗa masa da farko. Wallahi Fulani kasa aiwatar da abin da ya kai ni ɗakin sa ne. Bana son duk wani abu da zai dame sa ko ya ɗaga masa hankali." Anta ta saki baki tana kallon ta da mamaki, can ta gyaɗa kai ta ce, "Tabɗi. Ai kuwa nan gaba sai kin kwamace da ma kin ɓata masa rankin masa kace kace an wuce wajen. Da dai abin da zaki fuskanta nan gaba. Don wallahi tallahi kin ji rantsuwan musulmi Fulani. Zai kai ya kawo ke da Jawad sai gani sai hange daga nesa. Ke kin san suwaye buzaye kuwa? Na kama kina ɗauka wannan issue ɗin sako sakwafa. Wallahi in zaki cire kulafucin yaron nan a ranki, ki yi abin da ya kamata to ki cire. Su fa buzayen nan ko Nijar ɗin ma an ce ba a san asalin sa ba. Fulanin tashi ne fa da suka yada zango a Nijar, sai kuma suka iya tafiya suka yi kaka gida a can. Wallahi in har kika yi kuskuren zuba wa Jawad ido ya auri yarinyar nan, a sunan kina tausayin sa, sai kin yi ɗakin sanin da baki taɓa yin irinsa ba a rayuwarki. Alhamdulillah, to in tsakar gida a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 62. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.